Wai fushin me kake yi ne haka? Yallaɓai, dawo ka zauna. Bari in faɗa maka inda matsalar take. Kowa dai ya san halin da ƙasar nan take ciki yanzu. To amma fa zamani ya wuce da mace ta zauna ba ta dogaro da kanta. Hakan yakan jawo matsala a tsakanin mata da miji. Ita mace ba ta raina sana'a komin ƙanƙantarta, haka zalika ba ta raina jari komin ƙarancinsa. A matsayinka na ɗan kasuwa, jari kaɗan za ka fidda ka ba matarka, ko kuma ka cire kaso 10 ko 20 a cikin albashinka ka ba ta. Wannan kaɗai ya isa ta ririta shi, ta juya shi, ka ga ya zama wani abu. Idan ka yi haka, ka taimake ta, ka taimaki kanka da yaranka. Bahaushe ya ce ba kullum ne ake kwana kan gado ba. Wannan magana fa haka take. Shin ya za ka ji ranar da ka fito daga gida kuma ka tafi kasuwa, ka dawo babu ciniki, ko kuwa wata ya yi tsakiya, albashin wancan watan ya ƙare, na wani watan kuma bai shigo ba? Shin ya za ka ji idan ka dawo gida kwatsam sai ka tadda kwanon abinci na jiranka? Ka tambayi yara su ce ai sun ci sun ƙoshi. Shin wannan ba zai maka daɗi a zuciya ba? Wannan kaɗai zai iya faruwa ne idan har ka tallafa wa matarka. Kishi ko ƙeta ko kuwa rashin yadda, oho, ni dai ban sani ba, amma fa tsaya ka ji. Ko ka san idan matarka tana da sana'a ba ta da lokacin yin gulma ko sauraron gulma? Ba ta da lokacin da za ta dafa wa ƙawa kuskus don ta zo a yi da labari da labari. Ba ta da lokacin yin WhatsApp balle ta haɗu da wata ƙawa ko a yi wani surutu marar amfani. Ba ta da lokacin yawon zuwa gidan suna da biki. Idan ma har ya zama dole, to tana shiga za ta yi waje, ta yi jaje ko murna ta fito. Saboda menene? Tana da sana'ar da ke gabanta. Amfanin dogaro da kai ga mace shine ba ta jiran ka. Ran da ka bata, alhamdulillahi. Ran da baka kawo ba, za ka dawo ka tadda ta dafa, ta ci ita da yaranta har ma an aje maka. Omo, gishiri, magi, fensil, littafi na makarantar yara duka za ta siya. Ko da kana nan ko baka nan, ba sai ta nema a wajenka ba. Ita fa mace idan ka tsaya mata, ta tsaya da ƙafafunta, to kanka ka yi wa, domin kuwa ba a san gawar fari ba. Shin kana da tabbas ɗin cewa yau idan babu kai, ‘yan uwanka za su tsaya ma iyalinka? Su samu ilimi, su samu tarbiyya, su zama abin kwatance ga al'umma? Wai ma dakata, ka yarda da amanar abokanka bayan baka? Matsin rayuwa fa na iya sa iyalanka buƙatar taimako daga gare su, kuma ba lallai su taimaka musu don Allah ba. Ƙila wata buƙatar da ba a so ma tana iya bijirowa. Don haka maza, ku bari mata su tashi su nemi na kansu. Bani bani wajen miji fa ba shi da daɗi. Ku taimaka, ku tallafa wa matanku saboda kanku da 'ya'yanku. Ba ku san me gobe ta ƙunsa ba.